Yarka ba za ta iya aure ba, kana talauci, rigarka ta yi kaza. Duk irin waɗannan abubuwa ne, ga dama ta zo a saita mutane. Kuma kowa yana da record, ya fito da record ɗinsa mana, ya fito mai kaida. Ko yanzu da laboratory za a tafi ana lallekawa, yanzu za a yi experiment, za a zaɓo wani wanda zai shugaban Najeriya daga yanzu in a shiga wani kuma a daɗa yin ƙasa. Waɗansu ma cewa suke za a ci gaba. Wa'annan su muke cewa 'yan sama jannati, suna can a ƙarshen cikin wata, mu muna nan musu ma san abin da ake ciki ba. Gani suke an ce za a ci gaba da abin da ake kamar wani abu ake mai kyau, za a ci gaba da shi, a ci gaba, masu jin daɗi su ci gaba da jin daɗi, 'yan ƙanƙanin 'yan kaɗan, ragowar su shiga cikin matsala, su yi ta fama da talauci, 'ya'yansu suna fama da abin, yara ga suna akan titi. Shi sa muka ce za mu yi wannan makaranta, duk da wani firamare yaro sai ya shiga firamare, za mu yi aji 500,000. Shi sa muka ce maganar JAMB ɗin nan da maganar NECO da sauransu za su zama kyauta, kuma JAMB ta shekara 4 yaro yana amfani da ita ba tare da ya ji ya sake yin ta ba. Kuma kowa za mu yi ƙoƙari mu sama masa admission, ka tafi makaranta. Ba da yaron da zai zauna a gidansu kawai wai dan babansa bai da kuɗi. Wannan mafi yawan mutane yanzu kuɗin ƙarya, kuɗin haram shi ne za su yayansu ne za su je, wanda ya kamata ma ba ma su fito su ji kunya su yi mutane magana, ya zama abin alfahari, suna da kuɗi, su ne masu kuɗi, akwai kuɗi, za a zo a sai mutane a jihar nan ba, a ƙasar nan ba, za a zo a sai mutane. Ai wannan raina hankali ne, wannan wulakanci ne wanda ya kamata talaka ya zuciya. Ba ajinsu ɗaya da wancan mutanen ba. Kuɗin woke na me? Kuɗin asibiti ne na ƙasa, kuɗin ilimi ne na yara, kuɗin nawa ne ne da yawa daga cikin wanda suke gwamnati nawa suke da shi, da me suke da shi, iyayensu me suke da shi, a ina rumfarsu take, a Kano ko a Kantin Kwari ko a Lagos ko a Wani, abin da suke da shi. Saboda haka dole sai 'yan Najeriya sun tsaya sun yi aiki. Burinmu shine a samu shugabanci, a samu zaman lafiya. Ku 'yan jarida ku haka jarida, malamai na jami'a, malamai na addini su tafi su je su yi abubuwansu, sarakuna su ci gaba. Ko mun jawo su ma sarakuna da shugabannin addini duk mun saka su a CRC, mun ji da CPRC. A kowace ward yanzu mun yi tsari za mu ɗauki mutum 11. Ɗaya daga ciki shine sarki, ɗaya daga ciki shine chairman na party ɗinmu, ɗaya daga ciki shine chairman na wata jama'iyya babba banda NNPP ɗin a nan, wakilin mutane waɗanda suke da nakasa, mutane wakilin PTA, wakilin matasa ko ɗalibai da sauransu, mutane waɗanda suke muhimmai, wakilin mata wanda za su zo su haɗu. Mu daga gwamnatin tarayya za mu ringa aiko musu da kuɗaɗe isassu su gyara makarantunsu. Wannan mutum 11 su gyara makarantu, su gyara ƙananan asibitocinsu, su gyara inda wani hanya, inda wani abu wanda yake muhimmi a nan. Wasu ma fa abin da suke nema 'ya'yansu ne gashi nan suna ta yawo, gadon nan da za su sai musu ba su da su. Irin auren zawara nan da muka yi a Kano, in mun ce ƙananan hukumomi a Najeriya su yi ba za su yi ba, ko mu mun san suna da muhimmanci, mun san akwai mabukata. Saboda haka wannan temporary abu ne wanda za a yi ya gyara ƙasa. Makarantunmu garar ka je ka su a jihohi cikin sha'awa, a ƙananan hukumomi, yaranmu da uniform ana ma za su iya bada abinci kamar yadda muka yi CRC ɗin yayi a Kano, su bada abinci, a gyara makarantu, a gyara rayuwa ga baki ɗaya, su taimaka mana da tsaro, su taimaka mana da komai. Kaga sarakuna sun shigo, malamai sun shigo, a ward, a local government, a state da ma ƙasa ga baki ɗaya. Wannan muna ganin ranar fari abubuwa in aka fara su to za su kawo kwanciyar hankali da jin daɗi.
To dokta, har ila yau dai a ɓangaren ilimi, kana ikirari tare da tuciyar cewa al'amuran da ka gudanar a ɓangaren ilimi a Kano haka za ka aiwatar a Najeriya. Najeriya tana da zurfi da faɗi, akwai matsaloli da yawa. Kana ganin hakan zai aiwatu?
Ai ba tutiya ba ce, ba wani abu ne ba, ai hakan magana take. Wannan ma baya son mu ya yarda cewar mun yi wa'annan abubuwa, mun kai yaro sama da 3,000 ƙasashen.